Tsinci kanka a Labari Na mutumin kirki, yadda mutane suka ringa son ka.
Sai a Manyan Mata.
Sai kuma a Manyan Mata aka zo ka zama munafiki. So ya yanayin ka kake, ya yanayin yadda kake jin ka?
Gaskiya ina son matata. Kaga da kai mun wannan tambayar, kaga wani gumi da yake to mun. Ko baka gani ba?
Eh, amma muna magana mai.
Eh, Manyan Mata. Gaskiya na ji daɗi. Abin da yasa kuma ina kira ga mutane dama yan
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sunana Abdul Gaya, ko zan iya sanin cikakken sunanka, ba sunanka da aka sani a full name ɗinka wanda kake amfani.
Salamu alaikum, sunana Yusuf Muhammad Abdullahi Sasin.
Hudu.
ASP Usman Asirin Boyeko kuma Lukman a Labari Na. Kai, Yusuf Muhammad dai shine suna.
A kuma wannan yama Manyan Mata.
Manyan Mata, ba na so a yi magana Manyan Mata. Zaid, Zaid.
Saboda ba ka aikata arziki ba. Saboda ba ka aikata arziki.
Subhanallah.
To ina so ka bani ɗan takaitaccen tarihi.
Kamar yadda na faɗa, sunana Yusuf Muhammad, an haife ni a unguwar Gini a nan garin Kano, Kwalli, an fi sananta da Kwalli gaskiya. Kuma na yi makarantar Gidan Makama Special Primary School, Sabuwar Kofa, kuma na yi commercial. Nan na wuce Rumfa College, Rumfa College, bayan Rumfa College na je commercial din, na ƙara SSCE a can. Na wuce Bayero University, inda na yi diploma a Bayero University. Bayan na gama da Bayero University, na wuce Fide Polytechnic a Boko, Benue State. Bayan na gama da nan, na wuce Benin Republic, St. State, inda na kammala digiri a nan. Kuma na yi NYSC ɗina a garin Nasarawa, Keffi. So yanzu kuma ina yin masters ɗina.
Duk kai kaɗai?
Da ni kaɗai.
Gaskiya ka karanta. Ya aka yi ka tsinci kanka Kannywood?
Eh, gaskiya Kannywood dai accidentally dai za a ce ko na shiga, dan gaskiya baya cikin lissafi na in zama jarumi. Dan I could remember Malam Aminu Saira ya taɓa samu na tun farkon fara Labari. Wannan abin da zan faɗa gaskiya abu ne wanda yake ƙara min imani, kuma yake ƙara min tsoron Allah, kuma yake tabbatar min da cewa duk abin da Allah ya tsara naka ne fa to naka ne.
Gaskiya ne.
Dan lokacin ya zo ya same ni ke gaya min cewa ka zo ka shiga fim, kamar yadda kake tambaya yanzu, na ce Allah kiyaye, Allah kiyaye ni in yi fim, not knowing cewa zan zama jarumi. So ya ci gaba da harkarsa, suka yi fim ɗin su, sai fim ɗin ya tsaya. So after shekara ɗaya da rabi, kawai ne decide just overnight, kawai na ce ni bari in shiga fim. So da na shiga fim a lokacin, ashe kuma role ɗin da yake gaya min yana nan yana jira na, na Lukman. To da ya ji labari sai ya ce to ai, da ya ji labari sai ya ce min, to ah, ka fara fim, to ai role ɗin nan da nake gaya ma. Ce to malam, yanzu zan yi.
So ya bacin ka shiga fim, ka fara acting, saboda da baka da ne maybe kamar friends ɗinka da sauran family ɗinka, maybe in ana maganar yan fim zaka ce ko Allah ya kiyaye, irin dai kamar dai yadda wasu sometimes mutane suke. So akwai wani irin ƙalubale da ka samu da family ko friends, irin ganin ka da ka fara mu'amalar fim, ka shiga fim?
Eh, dole ne, dole ne na samu. Ka san a Hausa Fulani, a irin society mu, duk wata sabuwar sana'a da ta zo wadda da iyaye da kakanni babu ita, to lalle zaka ga ba a karɓar ta da wuri. Sai daga baya idan abu ya ci gaba ya ci gaba, ana ganewa ana ganewa, sai kaga kuma ta zo ta zama jiki, kuma an gane ashe ta zama normal kamar kowace sana'a. Akwai mutanen kirki, akwai marasa wanda ba mutanen kirki ba a ciki.
Gaskiya ne. So bayan haka, ce misali kamar a Labari Na da ya wuce, akwai irin yadda in kana acting a Lukman, like an fito kana da ɗan gidan masu kuɗi, kaɗan je baka dai dace ba a soyayya. Misali irin wannan labari ne na san na fim. So akwai irin abin da ya kwatankwacin abin da ya taɓa faruwa da kai for real life ɗinka a irin wannan acting ɗin da kai? Saboda ka san wani lokacin wani acting idan mutum yana iya tunawa wani abu da ya faru da shi. Sometimes za ga ko a ce kai kuka, wani za ka kuka sai ya tuna kamar ko mahaifin shi ya rasu, ko an taɓa ɓata mai rai, ko kuma ya taɓa yin kuka a wani wuri. So a irin wannan acting ɗin da kai a Labari Na, akwai wani abu da ka taɓa yi wata irin for real life ɗin ka taɓa yi?
Eh, to gaskiya akwai lokacin da nake dan ayyana wani abu, amma dai about 80% gaskiya bana ayyana wani abu, saboda idan kana so ka zama jarumi ko jaruma, ya kamata a ce ka iya lauya kanka ko da, saboda kamar yadda mutum zai je a ce yana so ya zama barista ko kuma wani yana so ya zama likita, dole fa sai ka wahala, ka je makaranta ana ruwa ka koya. To shi ma acting haka yake. To tunda kaga wanda suka ci gaba suna da school da za su koyi acting su biyo kamar yadda muke biyo makaranta.
So mu nan dai kawai nan ne muke tsinta.
Gaskiya ne.
Kawai za ka tsinta a sama. To ya kamata a ce kai wa abin aiki day and night, ka dinga sawa a zuciyarka wannan sana'a ce, ya kamata ka inganta ta, kamar yadda mutum zai yi plaster a shagon shi, mutum ya abu. So haka mu ma ya dace kai decorating sana'a, ka je jikin mirror ka kalla, ka ce, "Ya zan yi kuka? Ya zan yi faɗa?"
Duk kai aka. So wane irin alkhairi ka samu da fim?
Da yawa.
Kamar guda biyu.
Alkhairi da na samu da fim, al'umma, mutane su ni su na fi ɗauka arziki. Za ka haɗu da mutane, za ku gaisa da su, za su kira sunanka, za su yi ma addu'a ta alkhairi. To wannan ya ma fi kuɗi.
Gaskiya ne.
So ni shine number one gaskiya, al'umma. Na haɗu da mutane from different angle, wasu ba a nan garin ba, wasu ba ma a Najeriya gabaki ɗaya ba. So wannan ya bani damar sanin cewa lalle lalle muna yin abu mai kyau, kuma sannan wannan al'umma sun zama part of me, za su aika min da sako na alkhairi, wani abu na alkhairi ya same ni ko kuma na akasinsa, za su jajanta.
Gaskiya ne. Kuma irin kyaututtuka, akwai kyautar da aka taɓa ma wacce sanadiyyar fim ce, kuma babban kyauta?
Kaga cewa Eh, to da yawa gaskiya, da yawa, dan ba za su kirgu ba, ba za su kirgu ba gaskiya. Sannan kuma wanda na fi samu ma, zan ci wanda kwanan nan na samu SA na minista, saboda ta dalilin fim ya sanni, kuma muka yi mu'amaloli na alkhairi tare da shi, kuma har yi appointing dina saboda ya san cewa yes, zan iya.
Congratulations.
Thank you very much.
Da a ce baka tsinci kanka a Kano ba kana fim, wace sana'a za ka yi?
Well, sana'ar da Allah ya kawo, aikin gwamnati kenan. Yes, ai haka ne, idan kai karatu dama dole sai kai sana'a.
Gaskiya.
Ni dama irin orientation din da aka taso, neman halak abu ne wanda dole ka nema kanka hanya inda za ka yi shi. Amma gaskiya fa na ji daɗi da aka ce ni jarumi ne dama, saboda gaskiya samun mu da na mutane da bambanci.
A ana samu, ana cin
Kafan je a maganar gaskiya ne. To ai yawanci zaka gani idan aka ce za a yi aikin albashi, sai ka ji ana minimum wannan wage kaza ne, sai ka ji kai abin da kake sa kati ne fa wani lokacin.
Ka sa kati ka sha mai.
Yi Wallahi to mun gode, amma kuma mu ma in ka haɗa mu da yan mai da ragowar mutane, sai ga mu kuma almajirai ne ba.
Sai ka sanya A to ai dama haka, dama ai step by step ne haka abubuwa. Ka yi aure kwanaki, kana da yanzu ma an samu karuwa, za ka yi ƙara aure?
Wannan program ake ko kuma abin da zai zo ya haddasa ma fitina a gidanka?
A ai misali ne.
Kai wata tambayar dan Allah.
Like za ka yi ƙara aure, ai ba wannan ai ka san kamar ni yanzu ai ban da aure, amma za ka iya tambaya na yanzu ka ce, kaga yanzu ka ce mu yanzu misali yanzu kai kana da tsari.
A'a. Yanzu kai idan ka ce zaka ƙara aure, waye zai kama ka?
A'a, ka sai yanzu cewa kai zan iya aure, sai ka ce mun zan iya auren mata biyu ko uku. Shine nace za ka yi ƙara aure, saboda ka gane akwai wata yarinya ce ta mutu a kanka ne, so na yi mata alƙawarruka ne, shi sa nake so in ji maybe ta ɗan ji wannan.
Kai ni ka sa ni gumi ma. Bari ka jin gama, ana zaman lafiya da mata ba ma wani magana zancen ƙara aure. To aure a ina? Haba.
Yadda
Ita ɗin dai kwalli ɗaya kaga dai ita ce kawai a zauna magana. Wai program kuke yi ko kuma zancen ku haddasa fitina tsakanin family ne?
Ba ni zata.
To ba ruwanka da irin wannan.
Ai
Zancen za a ƙara aure ko ba za a ƙara aure ba, ba ruwanka.
Wani irin dressing ɗin ka So, eh.
Ni? Babbar riga tamu ta gargajiya ita na fi so gaskiya.
Ka tsinci kanka a Labari Na mutumin kirki, yadda mutane suka ringa son ka.
Sai a Manyan Mata.
Sai kuma a Manyan Mata aka zo ka zama munafiki. So ya yanayin ka kake, ya yanayin yadda kake jin ka?
Gaskiya ina son matata. Kaga da kai mun wannan tambayar, kaga wani gumi da yake to mun, ko baka gani ba?
Eh, amma muna magana manyan
Eh, Manyan Mata. Gaskiya na ji daɗi. Abin da yasa kuma ina kira ga mutane dama yan kallo, ina so in samu irin wannan damar in aika da sako. Fim nake yi, sana'a muke. Idan aka ce an zo da role ɗin da za ka yi wanda zai nuna wata character ce ta mutumin banza ko mutumin da bai dace ba, ya kamata mu muke yi. Za ka yi na mutumin kirki, za ka yi na mutumin banza, tunda faɗakarwa ce. A ciki za ka gani wani ya gane cewa ashe idan halina haka haka ake tsanata. To irin wannan saƙon idan ake, to ni dai gaskiya na ji daɗi, saboda ana kawo character tawa, wasu da yawa za su kyamace ta. Na ce ni zan yi, ai ni jarumi ne. Wataran zan fito a maharbi, wataran barista, wataran likita, wataran mara mutunci, wataran, amma dai ni a karan kaina ina so in zama mutumin kirki. Ba zan ce wa kaina mutumin kirki ba, mutane ne za su judge.
Ya dace a ce in zama mutumin kirki a karan kaina. Ni ma idan na kalli fim ɗin sai in ce wacce character ashe ta banza ce wannan, ni ma ina ƙaruwa a cikinta.
Me za ka ce wa samari ko kuma sauran wayanda suke tasowa kamar dai irin ire-iren me za ka iya faɗa musu a matsayin ku wanda kuka ba za a ce irin ka daɗe a Kannywood ba, amma kuma ka samu experience da wanda suka daɗe ma ba su samu ba, saboda akwai irin acting ɗin da kai wanda mutanen da suka daɗe a Kannywood, saboda na san kana da wani experience a matsayin ka na wanda kake da ilimi, sai da ka gama karatun ka ma ka zo ka shiga fim. Wanne irin shawara za ka ba wa samari irin wanda suke tasowa?
To, shawara da zan ba wa samari wanda suke tasowa, gaskiya su zama close da iyayensu. Ya zama na cewa idan kai ba ɗan gari ba ne, iyayenka suna nesa, ka dinga ziyartar su. Kuma sannan kai ƙoƙari ka kare mutuncin gidanku da martabar gidanku da kuma addininka. Wannan ita ce shawara, saboda a yadda na fuskanci masana'anta, wani guri ne wanda yake zuwa wa mutum da farin jini. Zai zo za ka gani mata, yara, manya suna ƙaunarka. To, duk da dai ɗan adam ba zai zama ma'asumi ba, ya kamata a ce mutum ya san cewa ya zama wani jigo wanda ya dace yadda yake so rayuwarsa ta yi kyau. To masu sansa ko wanda suka zo jikinsa, ya ƙoƙari shi ma ya wani abu wanda zai taimake su, su ma rayuwarsa ta yi kyau. Kar ya amfani da wannan damar da yake da ita ya kassara wasu ko ya cuce su ko ya kuntata musu. Sannan kuma daga ƙarshe, ita ma shawara ce, mutane su ji tsoron Allah, saboda wannan abin da ake yi a ciki, nan da shekara 100 cif duk mutanen duniyan nan da mara mutunci da mai mutunci kowa baya nan. To ya kamata mutum ya ƙoƙari ya zama mutumin kirki, ya zama kyakkyawar tatsuniya, saboda wannan fim ɗin da muke yi, ka tabbatar cewa yau in shekara ka 7 ka fara aka sama kyamara, to nan da shekara 1000 idan duniya tana nan, yana nan, kai baka nan. To ya rage naka kai abin kirki, kuma in an kashe kyamara ma ka zama mutumin kirki, saboda duk inda aka je akwai mala'iku hagu da damanka. Ka ji tsoron Allah, ka yi abin da ya kamata, saboda mutane na kallon ka kuma za su koya daga kai. Wannan ita ce shawarar da zan bayar.
Bacin fim ma har wa'azi ma.
Ba wa'azi, ai ya kamata duk wani musulmi ya yi wa'azi, saboda ai gyara kayanka ne.
Bai zama ake cewa bai zama sauke
sauke mu raba, gyara kayanka ne, saboda kowane mutum ma ai ma dama ya dace ya wa'azi.
Gaskiya ne.
Umarni da kyakkyawan aiki ne da hani da mummuna. Yan hizba ne mu ma.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai.